Hukumar ta Hisba ta jihar Kano ta bayyana kame matashin ne bisa zarginsa da shuna wa mata gandararsa a unguwar ta Na'ibawa Rimin Hamza da ke nan Kano. Wanda ɗori hukumar ta ce ƙorafi ta samu daga mata daga unguwar har ma dai da mazajensu yadda wannan matashi ke cire gandararsa yana shuna wa mata a duk lokacin da suka fito za su unguwa, ko kuma wani uzuri ya fito da su daga cikin gida. To sai dai mahaifiyar matashin ta bayyana al'amarin da matuƙar damuwa, har ma dai abin da ta ce ba ta taɓa sanin ɗan nata na aikata wannan aika-aika ba, amma dai ta shaida cewa za ta ɗau mataki idan Allah ya so. Ustaz Muhammad Cedi shine shugaban sashen gudanarwa na hukumar ta Hisba, ya ce lallai wannan matashi na hannunsu kuma za su ɗauki matakin da ya dace da zarar an kammala bincike. To sai dai a lokacin da aka waiga ga wannan matashi ya bayyana cewa a yi masa uzuri, domin kuwa a duk lokacin da gandarar tasa ta motsa baya iya dawowa hayyacinsa face har sai idan ya ga mata ya shuna musu.